Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda cutar banɗaki yake gusar da ni'imar mace. Na shigo ne a yau don yin nazari tare da tunatar da ku matsalolin da ake samu a banɗaki na ƙwayoyin cututtuka. Ina masu fama da ƙwayoyin cuta da ake samu a yayin zaman biyan buƙata a banɗaki? Dalilin yin magana a kan wannan cutar don kusan jama'a da dama suna fama da toilet infection. Ya kamata uwar gida ta fahimci cewa ƙwayoyin cutar da ake samu a banɗaki suna da hatsari matuƙa ga 'ya mace. Na farko, suna hana haihuwa. Ƙwayoyin cutar suna saurin busar da duk ni'imar mace. Wannan ya sa duk kwalliyar da kike yi ɓata lokaci ne, mai gida ba zai gani ba, saboda ya san idan ya kusance ki lokacin saduwa da ke, ba ki da wani ɗanɗano a tare da ke. Irin haka ke haifar da matsaloli a tsakanin ma'aurata. Don ba abin mamaki ba ne uwar gida ta yi tunanin mai gida ya tsane ta ne. Alhali babu wata tsana, ke ce dai ba ki kulawa da kanki yadda ya kamata. Yana da kyau uwar gida ta ɗauki wannan da muhimmanci wajen gano bakin zaren, sannan ta yi tsayin daka don magance cutar baki ɗayanta. Shin me ya kamata ki yi don magance cututtukan da ake kamuwa da su a banɗaki? Ki tanadi waɗannan kayayyakin kamar haka. Na farko, lalle da ganyen magarya, ki rinƙa shiga ciki kina zama. Na biyu, bayan nan kuma ki samu man zaitun, man tafarnuwa, man hulba, ki haɗa su da miski, sai ki rinƙa turawa a gindinki. Wannan babban sinadari ne mai matuƙa, yana inganta mace ta kasance mace mai amsa sunanta, sannan ya warkar da cututtukan. Na uku, za ki iya samun bagaruwa da ganyen magarya, garin hulba, garin habbatus sauda, ki haɗa su guri ɗaya ki tafasa su sosai. Idan kika sauke, ki bar shi ya huce, amma da ɗuminsa ki riƙa zama a ciki. Na huɗu, ki samu man tafarnuwa, man hulba, man habbatus sauda, ki dinga sha akai-akai, shi kuma zai kashe miki cututtukan da ke cikinki. Na biyar, amfani da miski musamman bayan gama al'ada yana matuƙar taimakawa, sannan kuma yana dawo miki da ni'imar da kika rasa lokacin da kike al'ada. Na shida, za ki samu saiwar zogale da tafarnuwa ki dafa su a tare. Idan kika sauke, ki bar shi ya huce, sai ki zauna a ciki da ɗan ɗuminsa har sai ya wuce gaba ɗaya sannan za ki fita. Bayan duk waɗannan, ya ke uwar gida da sauran aiki, domin ana son ki dinga amfani da ruwan ɗumi musamman lokacin da kike yin al'ada. Amma mafi muhimmanci a riƙa tsaftace banɗaki a koda yaushe, don rashin tsaftace shi zai iya haifar da cututtukan da ba za a iya sanin haƙiƙaninsu ba. Sannan kuma a kasance mai yawan wanke hannaye a duk lokacin da aka fito daga banɗaki da sabulu da ruwa, ba ruwa kawai ba. Da fatan za ku yi amfani da wannan damar wajen inganta rayuwarku tun kafin cututtuka su ci galabanku.